Yadda kuke haka ɗin nan, da Allah ku dan saurara mu an su tambayoyi, kar ku kawo rudani. Mai tambayar farko yana cewa wai shin Annabi Isa alaihi salam ba Yahudu ne ko ba Nasara ne? Ba ba Yahudu ba ne ba, ba Nasara ba ne ba, musulmi ne. Yahudanci ai ba yare ba ne ba, haka Nasaranci ma ba yare ba ne ba, addini ne. Wannan kuma yake cewa wace addu'a Annabi ke yin zai buɗe baki? Daga cikin addu'o'in da Annabi ke yi, yakan ce bayan ya sha ruwa din kenan, ba kafin ya sha ba: Zahaba zama wa butallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba az-zama'u wa butallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Abinda wannan ke nufi, kishin ruwa ta riga ta tafi tunda an sha ruwa kuma jijiyoyi sun jika da ruwa. Haka manzo Allah ke faɗa, ya ce kuma lada ya tabbata in Allah ya ta. Suka koyi da Annabi cikin faɗin haka. Gaskiya ne wai idan mutum ya mutu za a karanta masa kul huwallahu, wai babu kyau a karanta masa? Eh to, akwai abubuwan da mutane suke na bidiyoyi masu yawa. Idan kul huwallahu din suna yin ta nawa a matsayin fansa gare shi, a karanta cikin carbi carbi, waɗansu kuma dubu dubu suke yi. To wannan kuskure ne. Shi mamaci idan ya mutu, babban abin da yake buƙata shine addu'a. Sallah tana daga cikin addu'a. To ita sallah ɗin nan ana buƙatar musulmai su zo su yi masa, yan uwansa musulmai. Kuma alal kalli a samu mutum sun kai 40 ko sun kai 100. Dan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar bawa mummuni ya mutu kuma aka samu mutum 40 waɗanda ba sa shirka, zaratan Ahlus sunna, mutum 40 suka yi masa sallah suka nemi cetonsa, to Allah zai ba su. Wannan hadisi na cikin Muslim. A wata ruwayan kuma ya ce mutum 100. Saboda haka mai mutum 40 din tana nan, mai mutum 100 din kuma tana nan. A wata ruwayan kuma ya ce matuƙar mutum ya mutu aka samu sauro uku sun sallace shi, shi ma suka roki Allah ya gafarta masa, zai gafarta masa. Shi yasa ko mutanen ba su da yawa, sai a kasa sai da za su zamanto su uku.